Muka kama domin ku tabbatar da dalilin da yasa aka kama su. Kun dai ji a bakin su cewa ba su da wani aiki sai satan mutane, kuma sun kai yanayin da har barin jihar Zamfara, wai ba jihar Zamfara kawai suke yi ba, suna yi a makwabtan jihohi. Kuma kamar yadda kuka ji waɗannan informant ɗin da ke ba da bayanai, kun dai ji ya tabbatar da cewa information ake ba su, suna satan mutane, suna garkuwa da su, kuma in aka biya kuɗin fansa su ma informant ɗin suna biyan su. So kamar yadda na faɗa, mun kira wannan gana da 'yan jarida ne domin mu nuna muku ayyukan da ita rundunar 'yan sanda ta yi. Na farko dai akwai daƙile harin ta'addanci da aka so a yi a hanyar Ɗan Sadau da Magami, wanda 'yan sandanmu da suka samu wannan bayanai suka hanzarta suka je wurin, suka ainihi tunkari waɗannan miyagun mutane, kuma suka daƙile ƙoƙarinsu na tare hanya da kuma su saci mutane. Kuma Allah ya taimaka, suka yi neutralizing ɗin ɗaya daga cikin waɗannan miyagun mutane, kuma aka samu bindigogi ƙira AK-47 guda biyu da harsashe guda 104 da kuma bunch of charms da kuma cutlasses, duk dai ga sunan kuna gani. Bayan shi akwai 'yan ta'adda waɗanda suke garkuwa da mutane, su ma an kama su, su kusan guda shidda, kuma duk ga sunan tare da mu da su. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa babu aikin da suke sai satan mutane, kuma sun tabbatar da cewa sun yi satan mutane da dama inda aka biya kuɗi a miliyoyin naira a su 'yan uwansu kamin sun saki waɗannan mutanen. Kuma sun ce suna amfani da bindigogi ƙira AK-47 da sauran waɗansu bindigogi wajen gudanar da waɗannan miyagun ayyuka. Saboda haka ina son in yi amfani da wannan dama in ce rundunar 'yan sanda akan wani bayanai na sirri da ta samu, ta samu gano wani buhu wanda aka jefa kan hanya, wanda buhun nan an haɗe shi da gyaɗa, an haɗe shi da harsasai, an haɗe shi da kayayyaki. Kun gani ga yanan, za ku ga kamar gyaɗa ce, amma an yi amfani da gyaɗan ne domin a sa ammunition a ciki. So na san waɗannan miyagun mutane sun samu bayanan cewa rundunar 'yan sanda suna da wannan bayanan, so shi yasa ba su yadda suka zo da ainihi wannan buhun inda suke son su zo da shi ba, suka ɗauke shi suka yi jifa da shi, suka sake juyawa suka koma. So lokacin da jami'anmu suka zo wajen intercepting ɗin waɗannan miyagun mutanen, ba su gansu ba, sai dai wannan buhun da aka yi jifa da shi, shi aka gano. So kun gani ga ammunition nan, sannan ga gyaɗa nan, sannan an sa ragga, sutura su kuma an sa a cikin wannan buhun an kulle. Duk wanda ya gani ba zai yi wani tunani ba, zai yi tunanin cewa ai gyaɗa ce. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu kira ga jama'a cewa in aka ga jami'an tsaro suna abin da ake cewa stop and search, to mutane su yi haƙuri. Domin na san da cewa waɗansu da zaran suna cikin mota suna sauri, da zaran an tsaye da su za a yi stop and search, sai su fara zage-zage: "Kai, look at waɗannan 'yan sanda, jibi waɗannan sojoji." So ba wani abu yasa ake wannan abu ba sai dan saboda su hanyar da waɗannan miyagun mutane suka fito da ita wajen gudanar da waɗannan miyagun ayyukan nasu. Shi yasa rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su ma suna da waɗannan sirrukan nasu, su ma suka ɗauki matakai na ganin cewa duk motar da ta zo sai an tsaye da ita, an bincika ta, a tabbatar da lafiyarta kamin a bari su tafi. Saboda haka duk wanda ya ga wannan abun zai yi mamaki. Saboda haka 'yan uwana 'yan jarida, ku faɗakar ma mutane da su ƙara yin haƙuri ga in suka zo a wurin da ainihi jami'an tsaro suke gudanar da ayyukansu, su yi haƙuri sosai, su tsaya domin a gudanar da wannan aiki yadda ya kamata. Ba wani abu yasa ake yin wannan ba sai dai don a kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Da fatar Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Saboda haka rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin CP Kolo Yusuf da sauran jami'an tsaro suna buƙatar addu'a na al'umma, su ci gaba da gudanar da addu'a, Allah ya dinga ba mu nasara akan waɗannan miyagun mutane da suke gudanar da waɗannan miyagun ayyukansu na cutatar da al'umma a jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.